Ina jan kunne da gargaɗi mai zafi dangane da wani ake ce masa Malam Sani mai rauhane. Rauhane ne ake cewa ko me? Wani ne Malam Sani dai haka a Facebook za ku gani ya hau kan page ina. Ya yi tagging page ina ne, sai ya hau ya saka wasu abubuwa na bokanci bokanci da sunan ni ne, har da bada number waya. Duk wanda ya ga wannan abun a Facebook ba ni bane. Kuma shi ma na gaya masa ya hau ya goge ko kuma zai fuskanci fushin hukuma. Don DSS ne za su je su naɗe shi. Wannan yana so ya kawo fasadi da tashin hankali a duniya. Don duk mabiyana da suka gani, duk ɗaya ne wanda bai hau ya tsine masa, ya yi magana mai zafi, ya ce ƙarya ne ma ba ni bane. An gane? To ni ya zan zo in ce maka ma ka kawo kaza, za a baka kuɗi. In dai zan ce kawo kaza in baka kuɗi, ko sai in shiru in yi kuɗin alkawari ma. Ko ba haka bane? Nan ga inda ya ɗaure kaza, za a maka sihirin kaza, an gane, ka haukata wani. Ni ta ina na san sihirin da ake haukata wani? Ban san wannan sihirin ba. Duk bokanci ya da akan page na. Don haka wallahi na san yana ji. Kana jina Muhammad Sani? Malam wai ka ji fa banda shegantaka ma Malam Sani. Ƙarya ne. Malami na sunna, malami mai ƙala Allah ƙala Rasulu, ba zai harkar bokanci ba. Don haka ɗan yaɗa abun da ya duniya ta gani, na bar shi da Allah, Allah ya min maganin shi. A wannan walakanta sunna ne. Kana jin muna karantar da sunna, ka zo ka ce wai ka zo ka hau page ɗina ka yaɗa kaza har da bada number waya. To ka rubuta tuba da ba da haƙuri a social media kamar yadda ka yaɗa. In ba haka na gani ba, to ka jira fushin hukuma. Domin ni yadda kuka gani na, wallahi ina da waye, ina da Allah. Wallahi ina da Allah. Wani yana jira jin ya ce ina da wani ko? A'a. Wannan bare ina na maka komai ba, Allah ya so ya jarrabe ka. An gane? Sannan muna ƙara.